Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayiya, kashi na 18. Sai na gama cin abincin Afaf, wadda dama bayan sallama bata ce mata komai ba, ta tashi ta fice daga falon. Sauran yaran kuma suka zauna a nan, aka ci gaba da hira ana kallon TV. Wajen ƙarfe 8:30 duk suka fara jin bacci, don haka da kanta ta tashi ta raka su ɗakin su. Ta shirya Shukura, sannan ta tsaya Nasirin ma ta shirya, suka yi brush, suka kwanta, sannan ta koma nata ɗakin. Shi ma Habibu ya mata sai da safe sannan ya wuce nashi ɗakin. Har zuwa lokacin Mustapha bai dawo ba, sai dai ya yi mata waya ya sanar da ita sun fita da Alhaji, don haka sai ta gan shi. Da haka bayan ta yi wanka ta yi shirinta na bacci, sai ta koma ta jera masa abincinsa akan tebur ɗin falonta, sannan ta wuce ɗakinta ta kwanta. Sai wajen 9:30 sannan ya shigo gidan. Kai tsaye bayan ya kulle gidan falon Naja ya shige, tunda ita ke ƙasa. Tana zaune akan kujera tana shan cornflakes ranta a ɓace. Ya ƙarasa bayan ta amsa sallamarsa, ya sumbaci kumatunta sannan ya zauna a kusa da ita yana cewa, "Cornflakes kike sha a daren nan?" To mai gidan ce da girki, kuma bata bani na abincin ba. Shine na haɗa cornflakes nake sha, tunda ban saba zama da yunwa ba. Ta faɗi tana ƙara shan kunu. Ya ɗan shiga duhu, ya ce, Khadija bata yi abinci ba ne?" Ta yi, amma nan ta turo aka kira yara suka je sama suka ci abincinsu. Da suka gama cin abincin ma a can suka yi zamansu, Afaf ce kawai ta sako ta taya ni hira. To ai na zata kowacen ku dama girkinta za ta dinga yi ko? Ta harare shi sannan ta ce, a ina ake haka? Tunda wadda take da girki ita ce za ta dinga kula da yara, ai girkin ma gaba ɗaya za ta dinga yi. Shi yasa ni ma idan na yi abinci nake fitowa da shi nan falo, inda kowa zai iya ɗiba. Ita ce ba ta fitowa ta ɗiba saboda ba ta son ganina. Wa ya gaya miki? Ba haka ba ne. Bara zan yi mata magana, in ya so sai ta dinga yi da ke. Ke ma ranar naki girkin sai ki dinga yi da ita. Kun ma rage wa kanku aiki. Ta zumbura baki. Ato, dan ni dai haka na san duk masu mace sama da ɗaya suke yi. Ya mata sallama ya wuce sama. Bata taɓa sanin idan Khadija ta karɓi kwana abin zai so sa mata rai ba sai a wannan lokacin. Gaba ɗaya zuciyarta ta yi ƙunci. Haka ta bi bayansa da kallo har ya fice daga falon ya rufe mata ƙofa. Nan take hawaye ya wanke mata fuska. Ta ajiye kofin da yake hannunta akan tebur, ta haɗa kai da gwiwa ta saki kukan da ta kasa gane me ya kawo shi. Haushin Khadija da ta karɓi kwana ko kuwa haushin an bata da yunwa. Yana ƙarasa shiga falonsa ya kalli dining, bai ga alamar abinci ba, kamar ma ko taɓa wajen ba a yi ba tun da ya fita da safe. To me Khadija ke nufi? Duk wannan ɗokin da yake na zuwa wajenta, ita ashe bata ma gama fushin ba kuma bata gaya masa ba? Cikin sanyin jiki ya ƙarasa ya shiga ɗakinsa. Ga mamakinsa ɗakin nasa ma ba a gyara ba, yadda Naja ta fita ta bar shi da safe yana nan a haka. Babu ma alamar da take nuna mutum ya shiga ɗakin bayan fitarsa. Khadija ma da yake sa rai zai gani a ɗakin ba ta ciki. To ina take? Me take nufi bayan ya sanar da ita yau ita ce da kwana? Gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci. Baya son fitina Khadija, don ita rigima da ita ba ƙarewa take ba, musamman a yanzu da yake da buƙatar ta. Har ya juya zai fita kuma sai ya fasa. Ya tsaya ya canza kaya, ya shirya, sannan ya ɗauki wayarsa ya fita ya nufi ɗakin Khadija. Yana shiga falon ta hankalinsa ya kai kan dining. Yadda ya ga wajen a jere da kwanuka ya tabbatar abincin ne ta dafa ta ajiye masa. To me yasa ta yi haka? Ya ƙarasa kan tebul ɗin ya buɗe kwanuka ya ga abin da ta dafa. Sannan ya taɓa flask ɗin ruwan zafi ya ji shi a cike. Tabbas ya san shayi ne ta dafa masa. Ya gyaɗa kai ya juya ya nufi ɗakinsa. Duk da ita ba mace ce mai son mu'amala da turarurrukan wuta da humra ba, amma dai tana son ƙamshi. Tana da haɗaɗɗun turarurruka na jiki da na kaya, waɗanda in dai ta zauna a waje sai ka ji ƙamshinsu. Yana tura ƙofar ɗakin nata ƙamshin turarurrukan ta yi wa hancinsa maraba. Fitilar ɗakin a kashe sai dim light wadda take ajiye a kan drawer gefen gado ita ce kawai a kunne. Ga alama bacci ne kwashe ta ba tare da ta kashe fitilar ba. Ya ƙarasa kan gadon inda take kwance ya leƙa fuskarta. Bacci take hankali kwance, gashi yanayin baccin ya yi wa fuskarta kyau. Kamar ya ƙyale ta sai kuma ya canza tunani. Ya zauna a hankali a gefen gadon daidai inda ƙafafunta suke. Ya ɗaga abin da take rufe da shi, ya sosa mata tafin ƙafa a hankali. Ta janye ƙafa da sauri sannan ta buɗe ido a hankali.
Hankalinta gaba ɗaya na kan Hamad wanda yake kwance a cikin gadonsa na bebi a gefen gadon nata. Ya yi dariya a daidai lokacin da ta gan shi. Ya lakace mata hanci yana cewa yanzu mutum ɗaya ne a rayuwarki, wato Hamad ko? Ke na taɓa, amma ba abin da ya taɓa kike nema ba, yaron ki yake nema, kada a taɓa miki shi. Ta yi murmushi tana matsatsaka idanta tana gyara zama, sannan ta ce to ina laifi, ni ce gatansa, kaga kuwa dole na kula da amanar Allah. Haka ne, to a taso a bani abinci na, yunwa nake ji sosai. Ta zubo kafafunta daga kan gadon ta miƙe tana faɗin to bari na wanko baki. Ta wuce ta gaban shi ta nufi ban ɗaki. Ya bi bayanta da kallo yana yaba yadda jego ya karɓe ta. Ya daɗe bai ganta a haka sanye da rigar bacci ba, kamar wannan ta jikinta sai yau, kuma ta yi matuƙar burge shi. Yana nan zaune yana lissafi ta fito daga ban ɗakin suka fito falo. Sai da ya zauna a tebur ɗin sannan ta zuba masa abinci ta ajiye a gabansa. Ta koma ta haɗa masa shayi kamar yadda yake so, shi ma ta ajiye masa. Ta koma ta zauna a kujerar kusa da shi. Dan kafin ta zauna ya fara cin abincin saboda da gaske yunwa yake ji. Bayan ya cinye loma bakinsa ya dube ta ce kin ci abincin ne? Mun ci ni da yara mun ƙoshi tun ɗazu. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan yana cin abincin ya ce wai me yasa baki saka abincin a falo ba kika kawo shi nan? Ba tare da wata damuwa ba ta ce ba komai. Kawai dai nan ɗin ne ya fi mun kusa da kicin saboda sauƙin aikin ko? Haka ne. Ki dinga saka a falo ɗin kawai. Can ɗin zai fi yadda duk wanda yake son ci zai iya ɗiba. Ok, next time insha Allah. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Jimawa kaɗan ya aje cokalinsa ya fara shan shayin. Bayan ya kurɓa ya aje kofin sannan ce kuma na ga baki gyara mana ɗakin ba. Yanzu za ki gyara kenan ko a haka kike son mu kwana? Ta kalle shi da mamaki tana ɗan zare ido. Duk gyaran da na yi kuwa? Ko dai baka kalli ɗakin ba? Ko da yake baka kunna fitila ba, shi yasa baka ga ɗakin sosai ba. Amma na gyara sosai fa. Ya kula da tana magana ne hankalinta yana kan ƙofar ɗakinta, kamar dai ta zata ɗakinta yake nufin bata gyara ba. Ya ce ba ɗakin ki fa nake nufi ba, ɗakina nake nufi tunda ai a nan za mu kwana. Oh, sai kuma ta ɗan sunkuya da kai kamar dai ta kasa faɗin abin da take son faɗa ne. Ya kurɓi shayi ya bi ta da kallo yana jira ta ƙarasa faɗin abin da ta fara faɗa. Gaskiya mu kwana a ɗakina. In ya so duk ranar kwana na sai ka dinga zuwa ɗakina muna kwana. Da mamaki yake kallon ta. Yana dariya ce Khadija, ina kika taɓa jin miji ya bi matarsa ɗakinta kawai saboda su biyu ne? Shikenan yanzu duk wacce take da kwana ni ne zan riƙa binta ɗakinta kenan? Ta ɗan ɓata rai, ni fa ba haka na ce ba. Ita idan tana so ta dinga zuwa ɗakinka, ni ba ni da matsala da haka. Amma ni dai sai ka dinga zuwa ɗakina. Dariya ma maganar ta ta so ta bashi. Tunda yake bai taɓa jin inda mai gida yake bin mata ɗakinta ba. Sai dai a inda ba shi da ɗakin saboda ƙanƙantar gida ko kuma gidan haya. Amma ya za a yi yana gida kamar wannan ga ɗakinsa da falonsa, amma a ce shi ne zai dinga bin mace ɗakinta. Allah ma dai ya sa Khadijan wasa kawai take. Tunda kike dan Allah kin taɓa jin inda aka ce mai gida kamar wannan yana bin matansa ɗaki saboda kwana madadin su su je ɗakinsa? Ya tambaye ta yana nuna gidan. Sannan ya ci gaba. Kuma ma a wani karatu aka biya miki haka bayan ga yadda kika taso kika ga ana yi? Ta kalle shi ta maraice fuska tana faɗin dan Allah ne dai ka bari. Na ga ɗakin na ma duk gidanka ne ai. Me idan ka kwana a ciki? Ita ma Najan idan tana buƙata hakan ba sai ka je ɗakin ta ka kwana ba? Oh, ni ne ma zan dinga bin ku ina kai muku kwanan kenan. To me a ciki? Abu ne fa wanda ya zo a tarihi ma. Ya ɗan zaro ido yana kallanta. Wani tarihin Khadija? In ce dai ko tarihin Tsumburbura ne? Ta kula so yake raina mata hankali, kuma idan bata yi da gaske ba, so yake ta dinga zuwa ɗakinsa kwana. Ita kuma gaskiya ba ta jin za ta iya kwanciya a gadon da ya kwanta da wata matar, ko da kuwa ba Najan ce ba. Gara kawai dinga zuwa ɗakinta. Ta ƙara ɓata fuska ta ce to a Islamiyya dai tunda ake biya mana sira, sai dai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ɗakin Aisha ko ya je ɗakin Hafsa da sauransu. Duk bayanan da aka yi mana sun nuna cewa shi yake zuwa ɗakin kowace, kuma tunda dai auren nan shi ake kwaikwayo sallallahu alaihi wasallam, ai bai zama matsala ba idan an kwaikwayi wannan ɗin ma. Buɗe baki kawai yana kallonta. Ya rasa yadda aka yi Khadija take lale shi haka har take samun damar gaya masa duk magana da ta ga dama. Ya jijjiga kai ce to idan na ce ni ba zan zo ba fa, sai dai ke ki zo ɗakin nawa. Ta yi murmushinta wanda yake ƙara bashi mamaki. Kana cikin magana da fuska a murtuke sai kuma ta koma murmushi, har ka ga da zuciyarta take murmushin.
Haka ma kuma idan tana walwala lokaci guda za ta sha kunu, ka zata kamar bata taɓa murmushi ba. Muryarta ce ta katse masa tunani tana cewa na san ba za ka ce hakan ba ma. Kai da gidanka? Abin da ko a falo ka kwana babu wanda zai nuna maka yatsa balle dan ka kwana a ɗakin matarka. Binta kawai yake da kallo yana jijjiga kai. To tsara ni Khadija. Ta yi dariya tana miƙe tsaye ta ce to ina laifi, yaushe rabon da a tsara ka. Kasa magana ya kawai ya dinga binta da kallo har ta gama kwashe kwanuka. Buƙatar ta yake yi saboda shi kansa ya san yayi kewarta. Da haka ma baya son ya ja rigima a wannan daren da yake son ya huce gajiyarsa. Gashi sai kaiwa da kawowa take tana kwashe kwanukan tana juya jikinta kamar da gayya ma take. Ya ma rasa me zai ce mata. Bayan ta gama kwashe kwanukan ta dafa kafaɗarsa ta ce sai ka shigo. Ba da ko saurari amsarsa ba ta wuce ɗaki ta bar shi a nan. Sai yau ya tabbatar Khadija ta raina shi. Tunda yake bai taɓa ganin matar da idan ta yi niyya abu sai ta yi ba, ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai Khadija. Anya ko ba wani abu Khadija ta yi masa ba? Idan ta ga dama ta gwada masa taurin kai da fitina, idan kuma ta ga dama ta mai da shi kamar wani sakare ta yi masa wayo. Amma dai gaskiya ba zai juri binta ɗakinta ba, dole ta haƙura ta yi yadda aka saba, wato duk mai kwana ta bi miji ɗakinsa. Babu yadda ya iya da yake shi yake da buƙatar ta, dole ya tashi ya bi ta ɗakinta. Kafin ya je ma bacci ya riga ya kwashe ta. Da haka sai da ya tashe ta ya sake lallaɓa ta sannan ya samu biyan buƙatarsa. Washe gari ta kama rana Asabar ce, da haka yara ba su da makaranta. Ko da ya dawo daga masallaci akan da duma ya samu Khadija a ɗakinta tana azkar. Bayan ta idar ta gaida shi, sannan ta ce manta fa ne jiya. Ban gaya maka yau ne bikin sifatin Baba Sani ba, wanda na nuna maka invitation ɗin last week. Ya gyara filo yake shingiɗa akan gadon yana cewa okay, Allah ya sanya alkhairi. Ai insha Allah ni ma za ni ɗaurin auren, dan Baffa da kansa ya turo min kati. Okay, ni sai wajen azahar zan tafi, dan kaga ban je yawon 40 ba, sai na haɗa gaba ɗaya. Idan na kwana 2 a gidan momi ranar Litinin sai in dawo. Ya ɗan ɓata fuska, kuma shine har kwana 2? Ai na zata a gidan bikin zaki ga duk wani wanda ya kamata a ce kin je masa yawon. Ta yi dariya sannan ta ce kada fa ka manta, bikin nan na dangin Baffa ne. Ɗan uwan momi kuma ai sai in je musu gida yawon 40 ɗin ko? Hajiya na dama ban kai mata bebi ba. Ga su Anta Halima da Baba Usman. Kaga yau a gidan biki zan wuni. Gobe kuma tun safe za mu fara da Nabila. Dama za mu kai masa katin bikinta. Tunda kaga an fara rabo, duk da dai bikin saura sati 3. Sai kun dawo. Mun dawo kuma. Ni kaɗai fa zan tafi. Sai Hafsa kawai da zan ɗauka saboda Hamad. Ya tashi zaune yana fuskantar ta. Nasa take da yaran zaki tafi kamar yadda kuka saba. Ta jijjiga kai tana dariya. Haba dai, yawon 40 kuma in kwashi yara har 4? Dama saboda babu mai kula da su ne, yanzu kuma kaga antinsa tana nan. Ni kaɗai zan tafi. Doye da ya so da tafi da yaran haka ya haƙura ya ƙyale ta, don ta ci alwashin ba za ta sake tafiya da su danginta ba, tunda yanzu suna da uwar ɗakin da za su dinga kawo gulma. A kan lokaci ta gama abincin safe, sai dai da yake yana nan babu yadda ta iya, haka ta jera akan dainin ɗin falonsa. Dankalin bature ta soya da ragowar sos ɗin jiya da aka ci abincin dare, sannan kuma da soyayyen ƙwai. Kowa a plate ɗinsa ta zuba masa, har shi Mustapha ta saka sos a gefe da kuma soyayyen ƙwai. Nashi ta fara aje masa tare da na Shukura, sannan ta juya ta koma kicin ɗin. Tana shigewa kicin ɗin ya dubi Afaf ya ce je ki ƙasa ki kira antinku ta zo mu yi breakfast. Nan da nan ta miƙe ta fice. Ya dubi Habib da ya miƙe yana shirin ya bi Khadija kicin ya karɓo nashi abincin, ya ce shiga falon antinka ka ɗauko kujerar dining guda ɗaya a ƙara. Da haka ya bi bayan Khadija. A hanya ta haɗu da shi ta riƙo plate 2. Tana ƙoƙarin miƙa masa ya ce Abba ne cewa ya ɗauko anti da ja kujera tare za a yi breakfast ɗin da ita. Kafin ta gama fahimta abin da ya faɗa ya wuce ta ya nufi dining. Tana ƙarasowa ta aje farantan hannunta ɗaya a gaban Nasirin, ta zagayo da ɗayan za ta ajiye a kujerar da ke kusa da Mustapha. A daidai lokacin Afaf ta shigo tare da Naja, suna tafe suna hira. Kafin ta yi magana ta zauna a kujerar da ke kusa da Mustapha daga damansa a daidai lokacin da Khadija take shirin ajiye nata abincin a wajen. Ta yi cak ɗauke da farantin da take niyyar ajewa, ta dubi Habib ta ce yaya, je ka kicin ka ɗauko naka abincin, ke kuma Afaf in wannan, ni sai na ɗauko wani. Cike da fara'a Naja ta ce ina kwana Umman Hamad. Ita ma nan ta saki fara'a, lafiya ƙalau amarya ba kya laifi, ya gajiya? Alhamdulillah, sannu da aiki. Yauwa. Har cikin ransa ya ji daɗin yadda suka gaisa. Haka yake son iyalansa, ko da dai idan baya nan ba za su haɗu su yi hira ba, To idan yana nan a zauna duka kamar haka a ci abinci tare. Ya dubi Khadija ya ce, "Yauwa, ita ma ki taho mata da abincin ko?" "Ok," ta amsa a gajarce, sannan ta juya ta nufi kicin ɗinta. Kafin ta ƙarasa kicin ɗin zuciyarta ta gama tanzira. Mustapha so yake mata dole kenan. Ta gaya masa ba za ta yi abinci da matarsa ba, amma shi ne zai sa a kirawo ta har da zama a kujerarta. Lokacin da ita Najan take girkin, ai bai taɓa kiran Khadija ya ce ta zo su ci abinci ba. Shi ne sai yanzu dai ya tabbatar mata Naja ita ce matar da yake ƙauna, zai ce ta bata abinci. Nan take ta juya ragowar dankalin wanda dama ba yawa ne da shi ba ta ajiye saboda shukura. Ta haɗa da wanda ta zuba a afaf, ta zuba sos da ƙwai, ta haɗa shayinta mai kauri, ta ɗauka ta wuce ɗakinta, ta bar Hafsat a kicin tana cin nata abincin. Shiru Khadija bata fito ba, kowa yana ta cin abincinsa, yayin da Naja ke shan shayinta da ta haɗa. Shirin yayi yawa, ya dubi Habib ya ce, "Je ka dubo min antinka mana, dankalin take so ya kome." Bai daɗe da shiga bai da ya ce, "Abba ba ta kicin ɗin, tana ɗakinta kuma ta kulle ƙofar." Ya zauna ya ci gaba da cin abincinsa ba tare da wata damuwa ba. Aje fork ɗin da ke hannunsa ya yi shiru saboda takaici. Mantawa ya yi ba Khadija mukullin ɗakinta, saboda a da ya yi alƙawarin ba zai sake bata mukullin ɗakinta ba, saboda yadda take kulle kanta a ciki ta yi buris da kowa. Ya ture kwanansa ya miƙe, ita ma Naja ta miƙe a lokacin. Ya kalli filet ɗinsa. Ya riga ya ci da yawa, sannan kuma sauran duk ya dame da sos. Cike da damuwa ya ce wa Naja, "Ko wannan zaki ci in je in dubo?" "No, kar ka damu, ku ci abincinku, akwai biredi a ƙasa zan je in ci." Ta juya ta fice daga falon ba tare da ta saurare shi ba. A fusace ya nufi ɗakin Khadija. Don kafin ya fara buga ƙofa ya kira sunanta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta amsa, sannan ta taso ta buɗe masa ƙofa. Ko a fuska bata nuna masa ta san ta yi laifi ba. Ya shige ɗakin, ya kalli abincin da take ci a gefen da duma ce, "Za ki taho nan ki kama cin abinci ki bar mutane? Kuma kina ji na ce ki bata abincin ita ma?" Duk yadda ta so ta bi magana a hankali bai samu ba, domin yadda ya mata wannan tambayar da isa da gadara, ji take duk wata kara da za ta iya masa ta gushe. Ta kalle shi ta kawar da kai, sannan ta wuce shi ta koma ta zauna a gaban abincinta inda ta taso. Sannan ta ce, "Gani ne kun cike tebur ɗin. Abincin kuma babu, inda ni ban soya dankali da ita ba. Me kake son in bata?" "Ai tun jiya na ce ki dinga saka abincin a can, don kowa ya ci, kuma kika amsa da to. Me yasa kike son ki dinga raina ni a gaban mutane ne? Saboda me na ce ki bata abinci ba za ki bata ba, za ki shigo nan ki bar mutane." Ta kula dai duk wani zille-zille ba zai mata ba. Ta kalle shi suka haɗa ido, ta yi murmushin yaƙe mai ɗauke da takaici, sannan ta ce, "Kwana kusan 30 ta a gidan nan tana girki, ba ta taɓa bani ba. Kuma tare kuke cin abincin kai da ita da yara, baka taɓa cewa a kira wani in ci abinci ba. Ko da yake ko ka kira ni ma ba ci zan yi ba, tunda ni ma na iya girkawa. Ka yi haƙuri, ba zan haɗa girki da matarka ba. Ita ma kar ta haɗa da ni. Duk wanda ya girka ya ci shi da mai gida da yara kawai." Ta miƙa hannunta ta ɗauki fork a kan plate ɗin da yake gabanta, ta fara wasa da shi tana ƙoƙarin tokare takaicin da yake taso mata, yana nema ya saka ta kuka. "Wai ke me yasa ban isa na gaya miki magana ki ji ba ne Khadija? Ko ita da ka gaya mata ai ta ji har ta bani abincin. Ko da yake ita ka ɗauka mutum, shi yasa kake nema mata abin da za ta ci. Ni da babu wanda ya damu da rayuwata ina nan kake fita ka siyo muku abinci, ka saka ta a gaba ita da yaranku ku cinye ba tare da ko rabo na an bani ba. Ban yi magana ba. Shine kuma yanzu za a ce wani in bata abinci? To ta ci gaba da jira na ta ga idan za ta ci abinci." Ta gyara zama ta jingina da bango ta kawar da kai. Ya rasa abin da zai gaya mata, saboda tabbas ya san duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Sai dai a wancan lokacin ai laifi ta masa na ƙin amincewa ta kula da yara, da haka bai ga dalilin da zai sa ya bata abinci da ya siyo ba bayan ta ƙi ta girka. Ba tare da ya ce mata komai ba ya fice daga ɗakin. Dan a yadda ya san Khadija da taurin kai, sai dai ya datse igiya auren nan, amma ba za ta yi abin da yake so ba. Sai dai tabbas idan ta ci gaba da gwada masa taurin kai irin wannan, zai datse igiya auren ya huta, ta je can gidansa ta ci gaba da taurin kanta. Haka ya ƙarasa shirya zuciyarsa babu daɗi, don ko ɗakin Najan ma bai shiga ba, suka fice tare da Habib suka tafi ɗaurin aure. Yana fita ita ma ta gama shirya ta kulle ɗakinta da falonta, ta haɗa mukullanta wanda ta cire daga jikin nasa, duka ta jefa a jaka, don ba ta so ko shi ya buɗe mata wajen nata in ba ta nan. Ta goya Hamad ta tasa Hafsa a gaba. Suna sakowa ƙasa ta shiga falon Naja inda ta jiyo hayaniyar yara. Ta dube ta da fara'a ta ce, "To anti, ni na fita, zan je gidanmu ne insha Allah zan kwana 2, sai ranar Litinin zan dawo." Ta jiyo ta mata wani kallo na raini, sannan ta ce, "A dawo lafiya."
Shukura ta tashi da gudu ta kama hannunta ta ce, "Anti, gidan momi za ki je?" Ta shafa kanta ta ce, "Can zan je Shukura, sai ranar Monday zan dawo." Ta langaɓe kai tana cewa, "Anti, ina son zuwa fa, kwana 2 ban je wajen Anti Nabila ba fa." "Ai kin ga Monday akwai school ko? Shi yasa ba zan tafi da ke ba. Amma idan zan koma ranar da babu makaranta zan tafi da ke. Kin ji?" Haka ta tsaya ta lallaɓa ta sannan ta wuce. Haka rayuwarsu ta ci gaba. Duk yadda ya so Khadija ta dinga bin shi ɗakinsa ta ƙi. Da haka ba shi da zaɓi, duk daren da yake buƙatar ta sai dai ya bi ta ɗakin ta su kwana. Idan bai je ba sai dai kawai ta leƙa ɗakin nasa ta ce masa sai da safe. Sau da dama ya sha ƙyale ta ya ga ko za ta biyo shi, amma da zarar ta shiga ɗakin ta ce masa sai da safe sai ta yi ficewarta. Da farko duk ranar kwananta idan baya buƙatar ta sai ya kwanciyarsa a ɗakinsa. Haka yake kwana shi kaɗai. Amma tun da Naja ta gane sai ta dinga bibiya. Idan ta same shi shi kaɗai sai ta yi kwanciyarta a nan da uzurin laulayi. A zatansa Khadija bata sani ba. Sai dai ita ɗin ta zaɓi ta yi shiru ne, tunda ta san yana yin hakan ne don ta haƙura ta koma kwana ɗakinsa. Ita kuma har ga Allah gani take babu yadda za a yi kowa take aure ta kwana gadon da yake kwana da wata matar. Musamman Naja, wadda bata taɓa tsanar wata mace kamar ita ba. Kun ga illar furuci ko? Yanzu dai tun furucin nan da Naja ta yi na cewar za ta zo ta gyara Khadija zama, shi ne ta riƙe a zuciyarta, kuma da shi take mata dukkanin wata irin tsana. Shi dai mutum ya furta alkhairi ko ya shiru. Kuma ga dukkan alamu, wannan faɗa Khadija ce take da nasara a kai, don duk ta biyo hanyar da ƙarya ne a kama ta da laifi, amma kuma tana azabtar da su cikin ruwan sanyi. Mu je zuwa dai, to mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.